Masu sauraro, barkanmu da kuma sannan ku sake kasancewa da mu a cikin ƙayataccen labarin nan mai suna Godiyar Amarya, babi na 9. Bismillahir Rahmanir Rahim. Da zarar ta ƙyalla mayan idanunta ga abu, to fa ita da iyanta sun kafa zarya sai sun ci. Ga nata nan baya ciwuwa don tsabar rowa. Maganar Maman Walida ne ta dawo da Maman Hanan daga tunaninta. Ni fa Hamisu nan na bani mamaki. Ki duba ki gani, walda yake yi amma yana abubuwa kamar wani mai kuɗi. Lallai budurwar tana cin lokacinta. Kin ga anti, shi fa rufin asiri na Allah ne. Tun da don haka sai mu roƙe shi ya ƙara rufa mana. Muddin muna hangen na wasu, to za mu dawwama marasa godiyar Ubangiji. Haka ne kam, Maman Hanan. Allah dai ya hora mazajen mu. To amin anti, kin ji dai batu. Daga nan suka ci gaba da hira har Maman Hanan ta shige gidanta, ita kuma Maman Walida ta ƙarasa. Ya same ta tana sallar, yana iya same ta tana idar da sallar magariba. Da yake lokaci yayi, alwala ya ɗaura tare da dawowa falo, ya shimfiɗa darduma tare da tada sallah. Kasancewar yana kan hanya magariba ta riske shi. A lokacin da ya iso gida kuma masallacin unguwarsu sun kammala sallarsa. Bayan ta kammala sallar ne kayan abinci da abin sha ta ajiye mishi, sannan ta ɗauko leda da ya zo da ita, lemu ta wanke ta yanyanka mishi, sai gasasshen naman rago da ya zo ta zubo mishi a plate tare da yaji, duk ta jera mishi daga gefe. Ta koma hannunta ɗauke da farantin nama da kuma lemu. Zama ta yi kan kujera tare da aza ƙafa ɗaya kan ɗaya, ta fara cin naman tana kallon Sunna TV, don yanzu bata da tashoshin kallo irin su. Bayan ya shafa addu'a ne ya gyara zama yayi ta yayi mata yayi mata yayi sannu da ta mishi sannu da dawowa Shalele. Salamatu ta ce da wata iriyar murya da ita kanta ta kasa tantance sautin daga tattalin maƙoshinta ya fito. Wani iri ya ji har cikin ranshi. Yauwa Mai Salma, ya gida? Lafiya lau, ta ce a taƙaice tare da mayar da hankalinta kan wa'azin da ke Sheikh Jabir Mai Hula ke gabatarwa. Ashe su Goggo sun zo ɗazu ko? Ga kulolinki can cikin kicin da kayan, ko yaji tace ko a kawo miki. Sun ce a gaishe ki. A gaishe ki, sun gode. Murmushi ta yi tare da girgiza jikinta. Ta wani lanƙwashe ciki ga ƙugun ta lanƙwashe ga ƙugunta ta karya gefe. Eh, sun zo. Kai, amma gaskiya na ji daɗi, na gode, na gode. Abinci ya fara ci yana sauraron wa'azi, sannan ya ji daɗi yadda yanzu ta sauya daga kallon tashoshin drama zuwa na sunna. Kusan tsawon mintuna babu wanda ya ƙara yin magana, sautin TV da cokula kawai ke tashi har ya kammala cin abincin ya fara shan lemu. Tashi Salamatu ta yi ta kama da tana da tashi Salamatu ta yi tana mulmula ɗuwawunta ta kwashe kayan tsaf, sannan ta dawo ta zauna. Mai Salma, ki shirya, dama mun yi magana da Gwaggo, gobe za mu biya mu ɗauke ta za mu je cibiyar Islamic Medical akan matsalar nan taki. Wani faɗuwar gaba ne ta ji ya riske ta, don a gaskiya tana jin kunyar Gwaggo. Me zai hana mu tafi ni da kai Shalele? Ta faɗa tana maraice fuska. Wai saboda me? Ya tambaye ta. Ni gaskiya ina jin kunyar Gwaggo. Ta yaya ma zan iya haɗa ido da ita? Kar ka manta surukata ce fa. Sannan ai zancen tusa a gabanta. Ta ƙarashe zance kamar ta yi kuka. Mai Salma, ba komai ba ne, Gwaggo bata da matsala. Hasali ma tafiyar taku ce ba da ni ba. Daga baya ce ta ce ya kamata a je tafi da ni. Ki ɗauka ita uwa ce a wurinki kamar inna. Narnar ta yi da idanu tare da goge ɗan guntun ƙwallon da ya zubo mata ta ce, shikenan, Allah ya kai mu, Allah ya kai mu. Amin ya Allah, Allah ya baki lafiya. Da dabara Salamatu ta fice daga falon tana shiga ɗakinta ta danna makulli, sannan ta kira inna ta shaida mata abin da Hamisu ya ce. To Salamatu, ai babu laifi, Allah ya sa a dace. Nan inna ta dinga musu fatan alkhairi. Salamatu ta ji daɗi ranta, don gaskiya Hamisu ya nuna ya damu da larurarta yanzu kam. Daga nan ta kira Kulwa tana faɗa mata. Wata ashariya Kul ta saki ta ce ba za ta saɓu ba bindiga a ruwa. Ke wai wace iriyar daƙiƙiya ce Salamatu? Ta yaya zaki haɗa magani cikin magani, balle malam mai rawuna ya tsani ya haɗa aikin shi da wani? Wato so kike yi.
Yi asarar kuɗina. Ita kuma Inna har da amincewa bayan ta san ba a yin haka. To ni wallahi in dai wani wuri za ku, sai dai ki biya ni kuɗina. Waye zai biya ki kuɗin? Shi Hamisun mana, in ji Kulwa a fusace. Ai wannan bata taso ba don rashin daraja ne Kulu. Ni da ƙanwarki, ni ce dai ƙanwarki ce. Kuma in kika yi ma ba komai ba ne. Don haka wallahi Shalele ko sisi ba zai baki ba. Don sanda kika kai ni ba da kuɗi, don sanda kika ba da kuɗi bai ma san an yi ba. In ba don Allah ya taimake ni ba, da ki bar ni zancen Inna ta da kin bari zancen Inna taya ni da kin bari in tambayi Inna ta biya ki. Sannan shi magani dace ne, ke kanki kin sani ba mu taɓa zuwa inda masu Islamic ɗin gaba. Yanzu na samu za mu tafi. Ki ce wai kar in tafi? Ni kam gaskiya sai na tafi Kulu, sai dai ki yi haƙuri, ki yi haƙuri. Na gode da ƙoƙarin ki. Lallai Salamatu, wato mijinki ya fi ni. Ni ban ce ba don ke jini na ce, amma kuma Allah ya ce mu yi wa mazajen mu biyayya don aljannar mu tana ƙarƙashin ƙafafunsu. Kin ga dole in yi biyayya. Ni fa yanzu na gane ma malaman nan 'yan tsubbu ne masu kusantar babu kyau, don haka na tuba. Ke wai halin Islamiyya ya sa ki ne na ji har da wa'azi? Ke ko da sallah cikakke baki iya ba, jahila da ke, har wai ni zaki ma nasiha. Dariya Salamatu sai sannan ta ce, ai yanzu ni kam na ci gaba Kulu, kuma na wuce ki, sai biyar sau. In kuna tuba ku koma ga Allah ke da Inna. To sannan jahilci da kike da kika ce adda shi Kulu. Don ni ko ban shiga Islamiyya ba, ina makaranta a gidana. Na riƙi Sunna TV da Manara da Africa, Albani TV da Adawa Sunna. Don haka da Da'awa Sunna. Don haka na tsira. Ikon Allah, Salamatu kenan. Na gode, na gode. Daga haka Kulu ta katse wayar ranta a ɓace. Salamatu ajiyar wayar ta yi tare da cewa, wallahi ban ga wanda ya isa ya hana ni zuwa ba. Kamar mun je mun dawo haka kawai inda maganin waɗancan malaman yana ci, da yanzu har na manta da tarihin tusa sai tarihin tusata. Sai dai ai duk bala'i za a yi, dama mun saba. Jimin Kulwai, Salamatu ta ce tana girgiza jiki don iya ƙuluwa ta ƙulu, a fusace take har da kiranta jahila. Washe gari ranar Laraba, kamar yadda Hamisu ya tsara haka ce ta faru, domin bayan sun shirya tsaf da misalin ƙarfe 9:30 na safe suka shirya, ba su doshi ko ina ba sai ƙofar gidan su Hamisu. Faɗuwar gaba mai tsanani ya ziyarci sassan zuciyarta, don duk da tana ɗauki tare da mararin ganin ta shiga gidan su Hamisu, sai dai ba ta wannan fuska ba, domin larurarta yana matuƙar nauyi. Ƙofar gidan ta duba. Babu laifi mai Salma, ki jira na kira Goggo. Idan muka dawo ko jibi sai ki zo ki yi musu yini. Ajiyar zuciya ta yi mai nauyi ta sauke tare da wani farda idanu. Babu laifi Shalele, a fito lafiya. Malam, don Allah. Inna ta kasa zama, ta kasa tsayuwa, sai zariya take, hankalinta a tashe saboda ta kira wayar Salma babu adadi, amma har kira ya tsinke ba a ɗauka ba. Lambar Hamisu ta gwada kira, ta kira ita kuma bata shiga. Wannan ya sa ta kira Kulu. Inna, ai Kulu, kina ji na? Eh Inna, Kulu ta faɗa a taƙaice. Yauwa, dama na kira Salamatu ne ban samu ta ɗauka ba. Tun safe ta kira ni za su je wurin amsar magani. Don Allah Inna, ban son maganar nan. To ni ina ruwana da ita bare wani magani? Kina gani fa adashe na kwashe na je na biya mata magani wurin mai rawani Inna, amma da yake bata da kirki ta ajiye shi ta koma wani. Sanin kanki ne ba Ba a aiki cikin aiki. Haba Kulwa, ni ban ga aibi a ciki ba. Ai magani duk magani ne. Ya kamata ki tausaya ƙanwarki. Ki tausaya ƙanwarki, ta ƙagu ne ta ga ta warke, shi yasa take ma. Ke ma fa kin san larurar tusan nan akwai damuwa sosai a cikinta. Inna, akwai aikin da nake yi, ki faɗi abin da za ki faɗi. Kulu falma uban malfan ubanki. Akan ₦15,000 kike mini wagga ƙaraji kamar zaki kashe mini dodon kunne. To turo ɗiyarki ta amsha miki kuɗinki, 'yar banzar 'yar kazar uba. Ni kuma ki koma dawo min. Kika kuma dawowa neman wani abu a wurina, ke akan kuɗi da kowa kina ɓatawa, matsiyaciya da bata harkar arziki. Ni don Allah ki jarraba ƙirar Hamisu ne shi yasa na kira ki. Dan ni na kira shi ban same shi ba, amma sai ki nemi ƙwale mini ido. Na san haushinki akan kuɗinki ne, don haka zan biya ki, ita kuma Allah ya bata lafiya. Daga haka Inna ta kashe wayarta tana huci, sai tsurfa bala'i take yi domin tsohon tsumin masifar ta ya tashi. A gurguje ta shirya cikin shiga ta kamala ta fice daga gidan. Kabiru ta samu waje yana danna waya. Yana danna waya ta sa ya kira mata Hamisu don su ji inda suke. Ba tare da ɓata lokaci ba Kabiru ya goya ta a babur suka tafi cibiyar bayar da magani. Malam ya jima akan Salamatu yana mata karatu, can sai ya tsaya yana kiran sunanta. Jin bata yi magana ba yasa ya ƙara kaimi wurin karatu. Ya ƙara kaimi wajen karatu. Ƙara mai ƙarfi Salamatu ta dinga yi tana feso tusoshi. Daga can waje su Inna sun iso ita da Kabiru. Hamisu ne ya shigo da su nan. Inna ta gaishe da Gwaggo, ta ƙara tambayar halin da Salamatu ke ciki. Gwaggo ta yi mata bayani. Nan dai suka ci gaba da alhini saboda har yanzu suna jiyo sautin ƙarar Salamatu, wanda hakan ke ƙara firgita Inna. Hamisu da ƴan maza kawai yake yi, amma shi kaɗai Hamisu da ƴan maza kawai yake, amma shi kaɗai ya san irin halin da yake ciki. Jiki da zuciyar shi tuni suka karaya akan lamarin, sai dai ya aro jarumta ya ɗaura ne don kawai kada ya nuna gazawar shi, amma tuni idanun shi ke mararin zub da ruwa. Yana cikin tunanin ya ji yaron malamin yana faɗin, "Ina wanda suka zo da Salamatu?" Har rige-rigen faɗi ga mu suka yi dukkansu. A haka suka ɗunguma zuwa ofishin malam. Inna ta har tuntuɓe take tsabar sharɓar hawaye domin ta kasa juriya, kasancewar soyayyar Salamatu ta daban ce wacce babu wani ɗa a cikin 'ya'yanta da ya samu muhalli irin na Salamatu. Inna. Ko da suka shiga cikin ofishin malamin sun sami Salamatu ta ƙelaye amai cikin wata matsananciyar tasa da malam ya tara mata. Da sauri Gwaggo ta ƙarasa wajenta ta riƙe ta domin duk ta jiƙata, sai da ta yi amai kamar za ta amayo da hanjin cikinta, sannan ta sauke wani irin malalacin numfashi. Da taimakon Gwaggo ta kuskure bakinta tare da gyara jikinta. Inna dai sai sannu take jera ma Salamatu da duk ta fita har hayyacinta. A dishashe ta hango Hamisu da ke tsaye ya kasa zama sai gumi yake gogewa. Shi kam Kabiru ƙanwar shi yake duba yadda duk ta canza a lokaci ɗaya. Bayan kowa ya ɗan samu nutsuwa duk sun zauna, malam ya dube su sannan ya ce, "To alhamdulillah, a cikin ikon Allah da yardarsa da kuma amincewarsa ya taimaka mu sannan ya ba mu wani haske da za mu haskaka muku dangane da ciwon Salamatu. Akwai abubuwa guda biyu da zan faɗa muku. Ɗayan mai daɗi ne, amma dai mai wahala da wahalar samu ne. Samuwa ya samu hakan za ta kasance. Kafin na faɗa muku, ina son in tambaye In tambaye ki Salamatu, kina ji na? Girgiza kai tayi alamar eh malam. Gyaran murya yayi sannan ya ce, shin akwai wani ko wata da kika taɓa yi wa rashin kunya ko kika ci zarafin shi ko kika ci mutuncin shi, muka kika ci mutuncin su haka? Jim na wani lokaci Salamatu ta yi tana nazari, domin irin wannan ai yafi faruwa sau babu adadi. Ki yi dogon tunani sosai, allura ce ta tono garma, inji malami. Allah ya ƙara ma malam lafiya. Ai Salamatu yarinyar kirki ce, bata da abokan gaba ko faɗa, amma dai ta yi manema a baya kuma sun yi ta mugun alƙaba'i a kanta. Wasu har sun ce za ta gani. To muna kyautata zaton mu akan ta a cikin su ne wani yayi mata aiki aka turo mata da tusa. Murmushi malam yayi tare da duban Inna da ke ƙoƙarin baiwa Salamatu kariya. Hajiya, don kina mahaifiyarta bai kamata ki shaide ta ba, ko ɗaya babu sa hannun wani a cikin lamarin ƴarki. Hasali ma mace ce ba namiji ba. Ku daina ɗaukar alhakin manemanta, ku sani yanke hukunci a cikin duhu rashin sani babu kyau. Malam, mace fa kace? Inna ta yi tambayar a razane. Haka mace ce ba namiji ba, don haka ina son ta tuna wace macen ta taɓa yi wa rashin kunya, ta taɓa yi wa rashin mutunci. Inna ta sunkuyar da kanta ta yi. Nan take zuciyarta ta ringa kitsima mata, ta raya mata mutane da take zargi akan su ne suka yi ma Salamatu magani. Tace wannan, tace wannan, tace wancan. Can ta jiyo muryarta tana cewa, a gaskiya malam, na iya tunanina akan in gano amma abin ya ci tura, domin na kasance mara jin magana kuma a idon kowa ban gani da ban gani kuma idon kowa ban gani da gashi. Tun tasowata na tashi da yi wa manya da yara rashin mutunci. Ban ƙare ko tsoron kowa, duk girman mutum ya shiga tsabgata zan yi mishi wankin babban bargo. Ga mahaifiyata nan ta san da hakan, ta san na yi wa mutane da dama rashin daraja a baya, har kawowa yanzu ban ɗaga mutane ƙafa ba. Sai dai tun da na yi auren nan ban san na yi wa wani rashin mutunci ba illa maƙociyarmu da muka yi faɗa kwanaki, kuma tana da ƴan shekaru. A maƙociyarki ko da kuka yi faɗa kin yi tusar ki ko? Malam ya tambaya. Sunkuyar da kai ta yi tare da goge ƙwalla ta ce, eh malam. Hajiya, tun yaushe Salamatu ta kamu da wannan larurar? Share hawaye ta share gumi Inna ta yi ta gefen hijabinta sannan ta nisa ta ce, Malam, ko da na yi wa Salamatu aure ta fara tusa. Wannan ta same ta daga sama. Salamatu ta kasance mafi soyuwa a cikin ‘ya'yana kuma wacce Allah ya yi ma baiwar zubi da tsari na ɗiya mata. Ina ji da ita a ƙarƙashin zuciyata, shi yasa na sa ta gaba babu kwaɓa ba hantara. Duk da duka yarana haka suke, ina ji ina gani akan idona take zubawa duk wanda ta ga dama rashin mutunci. Wani zubin har daɗi nake ji a raina idan na ga bata ɗaukar raini, sannan bata shanye wa kowa magana. Malam, Salamatu ta yi farin jini da manema, sai dai ba wanda ya same ta sai Hamisu. Bayan an sa ranar auren su saura wata ɗaya sai tusar nan ta same ta. Shine muka ɓoye wa kowa muna nema mata magani, amma abin sai ƙara ta'azzara yake yi. Saura sati 2 auren sai tusar ta ƙara bayyana har gidan mu kowa ya sani, amma shi wannan mijin nata bai sani ba. Dalilin hakan yasa na umarce ta da ta faɗa masa ya daina zuwa zance tunda an kusa auren su. Ni kuma dabara ta na yi don gudun kar ta sakwato wata rana a gaban shi, shi yasa har aka yi auren bayi da masaniya akan larurar ta. Don mun ɗauka za ta warke, sai abin ya kasance in ba rawa ba tumami ya ƙi ya ci ya ƙi cinyewa. Girgiza kai yayi alamun gamsuwa da batutuwan Inna. Kai, haƙiƙa son zuciya ɓacin ta Hajiya, don gashi kin gina rami ya rubta da ke. Ai batun nan Na mutane da ke gaskiya da na mutane gaskiya ne da suke faɗin ka ƙi kanka duniya ta so shi, idan kuma ka so shi wata rana duniya ce kaf da kanta za ta ƙi shi. Hawaye Inna ta goge ta ce, haka ne malam, sai yanzu na tuna da akwai wata dattijuwa da ta taɓa faɗa mini haka. Idan ban manta ba yanzu kimanin shekaru 20 zuwa 22 haka. Kuka ya subuce wa Inna, muryarta na rawa ta ce, Salamatu na ƙarama a lokacin. Ba za ta wuce 'yar shekara 7 ba amma tsegarancinta ya girma mai 17. Mun je suna wani ƙauyen dangin mahaifiyata, shi ne wannan matar ta faɗa mini in ƙi Salamatu duniya ta so ta. Ban ko bari ta ƙarasa ba na ce, na so 'yata duniya ta ƙi ta. Haka kawai zan ƙi gudan jinina? Ban san hawa ban san sauka ba na shigar ma Salamatu kuma baiwa wannan matar nan da na samu suna faɗa ita da Salamatu tana nuna ta har da ɗan yatsa.